Mata ya saki murmushi dan yana da yaƙinin Minal ko ta faɗi gaskiya ba za su kama ba. Kuma yanzu babban burin shi ɗaya, ya tattara kadarorin ya ɗana komai. Kawai jira yake da dare yayi sosai ya aiwatar da nufinsa na kashe Abi, sannan ya bar gidan. Dan sai ya faɗa ma Abi cewa ya san shi ba ɗan shi bane. Wannan ne babban burin shi a yanzu. Yana da tabbacin Minal kai tsaye ko an yi bincike ba za a taɓa gano shi bane, saboda duk wata hanya bai bar ta ba wadda za a gane shi ne ya sace ta. Ba za a yi ma taɓa yarda ba, saboda ɗaukar mahaukaciya za a mata. Abi ya ce, "Maryam, ya jikin su Ummu, lafiya dai ko?" Murmushi ta ce, "Alhamdulillah." Su Grandma, su Innani da sauran kowa ya mata sannu. Masa kam tsaye ta miƙe ta je wajen Ami ta rungume tana faɗin, "Ami, sannu, ya mai jikin? Ni ma in Allah ya yarda in an jima da yamma zan tafi na duba ta, Allah ba ta lafiya." Murmushi Ami ta rungume da musu tana bubuwan ta, sannan ta janye ta, ta ce, "Bari na shiga na sake kaya na fito." Ami ɗaki ta shiga, nan ta shiga zagayen ɗakin tana buga hannu da ɗan duk hankalin ta tashe ke. Wayar ta ɗauko ta tura ma Alamin saƙo kamar, "Gaskiya ni fa hankali na ba kwance yake ba. Yanzu a ganin ka me ya kamata mu kashe Abi za mu yi ko kuma har da Rumaisa za mu gama? Dan Abdallah ba iya mashi za mu yi ba, kuma bana so asiri ya tonu. Matuƙar Abdallah ya gane, ai ka tashin hankali a gaban mu. Kuma ni wallahi ina tsoron kar Minal ta je ta kira 'yan sanda. Don haka kawai yanzu abin da za ka tashi ka koma can part ɗinka, zan iske ka mu ta ƙare. Kafin Minal ta zo ma gidan za mu bari, mu kwashi dukiya mu bar gidan. Ni yanzu burina mu bar gidan nan ma gaba ɗaya. Burina ya cika, dukiya ce ga ta nan mun samu." Ta tura musu. Ko da Alamin ya duba kanta sai ya murmushi ya maido mata da amsa kamar haka: "Ki kwantar da hankalinki, wallahi Minal ba ta isa ta faɗi wannan magana ba, don ɗaukar mahaukaciya za mata. Kuma bayan nan ma abincin da kike kai mata, muke kai mata, boka ya bani garin maganin da ba za ta iya faɗa ba in dai ba tana cikin gidan da muka kai ta bane. A waje ba za ta iya faɗa ma kowa ba, amma yanzu da ta riga ta fita, wallahi ta manta komai. Duk da haka aikin boka ba lalle bane, duk da dai mu ga aikin da ya yi mana, amma ba lalle bane yanzu ya ci. Na shirya komai, na kwashe dukiya, dukiyar tana cikin akwati da duk abin da zamu buƙata. Don haka ke ma ki ƙoƙari ki tanadi abubuwan da kike da buƙata daga nan zuwa dare, mu ga yadda Allah ya yi dama. Ba za mu wuce yau a gidan nan ba, kuma in Allah ya yarda kafin mu tafi sai na kashe Abi. Kawai shine burina." Kamar shi ma ya tura mata. Ko da ta gani sai ta yi ajiyar zuciya, ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito ta sauya kaya ta fito falo, nan aka ci gaba da fira. A ɓangaren Minako, unguwarsu take kwatanta mai Napep ya kawo ta har ƙofar gida, ta buɗe da gudu ta shiga musu. Masu gadi da masu aikin suna gan suka shiga murna da mamaki a halin da ta shiga. Cikin tashin hankali suka fara tararta suna faɗin, "Minal ce?" Sai ta fara kuka tana ɗaga musu kai, "Eh, ita ce." Ta shiga gidan kawai ta nufi falo da gudu ta faɗo cikin nan ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Mummy da Kabira ƙanwarta suka ganta, gaba ɗaya suka yi kanta da gudu suna ihu suna faɗin, "Jama'a, ku zo, ga Minal ɗin mu ta da." Yan bikin nan wanda suka zo daga wani gari duk suka yi kanta. Ummu ta fashe da kuka da danna wayar da ta kira Abba. Cikin sauri ya zo da kanshi ya ɗauke ta suka nufi hospital da ita. Mai Napep ya bi su a bashi kuɗinsa. Suna zuwa aka amshe ta, na aka shiga bata taimakon gaggawa. Likitoci uku ne suka tsaya kanta, wajen 1 hour suka yi a kanta sun ceto ranta da ƙyar ta farfaɗo, amma san ba ta hayyacinta, an ɗaura mata drip. Likita na fito, yan gidan suka tare cikin tashin hankali suka fara tambayar shi abin da ke faruwa. Nan ya musu bayani, ya ce duk inda take akwai abin da ya firgita ta matuƙa, don yanzu haka zuciyarta dab take da buga, ta farfaɗo amma ba ta hayyacin ta, dole sai an ba ta kula ta musamman. Za mu yi ƙoƙarin ba ta kulawa. Nan suka yi ta hamdala, amma mahaifiyarta sai kuwa take, shi kanshi a hankalin shi a tashe yake. Mom ce ta kira Rumaisa waya take sanar da ita, lokacin ko duk suna nan falo. Hankalin Rumaisa tashe yake, ta faɗa ma 'yan gida. Haba na Alamin ya nuna farin cikin shi, cikin rawar jiki ya kama Rumaisa ya ce, "Tashi mu je." Jikinta yana rawar, ta tashi. Sai Abi ya ce, "Gaskiya my love, ki fara kiran Babba ki faɗa musu." Lokacin gaba ɗaya a ruɗe take, burinta kawai ta je ta ga Minal. Cikin rawar jiki ta kira Abdul, bugu ɗaya biyu bai ɗauka ba, sai da ta kiran shi wajen sau uku sannan ya yi picking. Cikin yanga ya ce ma, "Anti, lafiya amarya?" Cikin kuka ta ce, "Minal ce aka gani, please baby ƙanina, ka bar ni in tafi kaji baby na," ta faɗa tana shishshiƙa kuka haɗe da shagwaba. A zabura Abdullahi ya ce, "Alhamdulillah ala kulli."
Ali, masha Allah, alhamdulillah, kina baki izini, my sweet lovely na. Kamar ta cikin murna ta ce, "Thank you so much, my baby, na san ka." Ta kashe kiran. Sam ita bata ma san da ta faɗa mishi hakan ba. Shi ma Bello sosai ya ji daɗin yadda kanta ta tambaye shi za ta fita. Ramar cikin zakuwa ta kama nan Alamin suka tafi. Ramiya ta ce za ta bi su, ina ma ta ce tana zuwa. Abi ya ce su zauna. Alamin ya ce a bari su tafi tare tunda suna son zuwa. Ami ma ta ce ita ma za ta. Gaba ɗaya suka ranka suka tafi hospital ɗin. Suna zuwa hospital ɗin, tun harabar hospital ɗin Rumaisa ta hango 'yan gidan su Milal, da gudu ta nufi gunsu tana kuka. Ummi ce ta hango ta, tattare ta suka rungumi juna. Ami ma kuka take. Rumaisa ta ce, "Ummi, mu je na ganta ko na samu nutsuwa." Su Alami suka iso, hankalin su a tashe shi, "Mami, ina Minal take? Allah ya sa babu abin da ya same ta." Abba ya kama hannun Al'ami ya ce, "Ka ajiye hankalinka, insha Allah za ta tashi. Mu je ka tambayi likita, idan da halin ka shiga sai ka shiga." Na suka ranka ofis ɗin Dr. Alamin da Ami, hankalin su a tashe ke, ba san da me Minal za ta farka ba. Suna shiga, Abba ya yi ma Dokta bayani mijinta yana so ya ganta idan da halin haka. Dokta bai musa ba, ya ba su umarnin su je ya kai su room ɗin da take, amma ba za su ji su jima ba. Sun yarda. Dokta ya musu jagora har ɗakin da Minal take. Suna zuwa suka ganta kwance, babu yadda take, numfashi kawai yake fita a jikinta. An sanya mata drip. Maisa da gudu ta yi kanta ta ba jikin, tana sakin kwame cire, tana kiranta, "Sahiba ta, ki tashi, suwaye suka miki haka? Wallahi inda ƙarfi na ya ƙare." Gram da ina suka janye masa daga jikin Mina suna ba ta haƙuri. Alamin jikinta ya faɗa ya saki kwana cewa, "Mata ta, ki tashi ki faɗa min suwaye suka raba ni da farin ciki na. Wallahi sai mun je shari'a da su." Abba ya kama shi yana ba shi haƙuri. Da ta ce, "A gaskiya kun take doka, sam hakan bai ba, mu je waje kujera, insha Allah za ta tashi cikin hankalinta." Dole suka fita waje suka zazzun cikin jimami. Ami tana rungume da Rumaisa, amma hankalinta ta tashi, sam hankalinta ba a kwance ba, sam bata da nutsuwa. Ta kalli Al'amin, amma hankalinsa baya wajenta don yana nazarin abin da zai fishe su, don a tsorace yake. Ami ganin Al'amin hankalinsa baya kanta, ta janye Rumaisa cikin ta ce, "My love, bari na je gida, Abi shi kaɗai sai mu fara." Rumaisa ta ɗaga mai kanta, Ami ta musu Momi sallama za ta tafi. Inani da Granny Mary suka ce, "Mu ma mu je gidan, Allah ba ta lafiya." Ami haushi ya cika ta kamar ta kashe ta ji dan Al'amin ta so ya ce zai bi ta, amma haka saki ranta ta kalli Al'amin ta ce, "Kai mu gida sai ka da." Alamin ya miƙe jikinsa sai ya yi kalar tausayi. Haka suka tafi suka bar Rumaisa gurin su Momi. Rumaisa tana zaune ta yi tagumi, wayar ta ta ɗauki ruri, ganin Abdul ta ki ɗauka, ta zumbura baki tamkar wayar tana ta ringing. Sai da ya mata miss call five bata ɗaga ba, sai ta turo baki take. Mami ta ce, "Doctor, Doctor, ba kiran ki ake ba." Rumaisa da kanta ce, "Mami, wata ƙawata ce, fushi nake mata." Mace ce, "Ki haƙuri." Rumaisa shiru ta yi, bata ce komai ba don haushin Abdul take ji. Suna zaune har Alamin ya kai su Ami gida ya dawo, don suna da ƙarfin gwiwa Mina ba za ta iya tona musu asiri a yau ba. Haka suka ci gaba da zaman jigon zuciyarsu babu daɗi. Ɓangaren Abdullah ko, lokacin da ya kira ta yana cikin farin ciki ne, ya cinye jaraba, suna can farin ciki ya cika su, sai ihu suke shi da Bilal da sauran abokansu, shine fa take ɗaukan kiransa. Ɓangaren Shahid kuwa, yana zuwa gidansu ya sami su Ammi a falo, suka gaisa suka taɓa yar hira. Lokacin Labiba da Miyu suna school. Ya ɗan jima ya musu sallama, Ami ta bashi girkin rana ya tafi da shi duk lokacin ƙarfe 1. Sai zumuɗi yake, zuciyar shi da gangar jikin shi na gurin Na'ima. Misalin ƙarfe 1:30 kwance take ta yi ɗaiɗai tana sharara bacci, tana fitar da numfashi a nutse. Shahid ne ya shigo, ruwan shi kenan daga masallaci, ya kura mata ido cike da so da ƙauna da tausayin ta, ƙarasa bakin gadon sun kuwa cicciɓe ta ya bedroom da ita. Nuna cikin bacci ta ji ruwan ɗumi, ta buɗe don ta kalli shi, ta shaɓa fuska, idan ta ya kawo ruwa. Shaidu ya ce, "Sorry ja, ni ne ko?" Kai Na'ima ta ɗaga masa. Kiss ya manna mata, ya mata wanka, ya lallashi ta, yasa ta yi alwala, ya ɗauko ta tawul ya fito ya shirya ta tsafin shimfiɗa mata darduma, yana riƙe da hannunta tana ɗan ɗingisawa har gun darduma ta hau ta tayar da sallah. Bayan ta idar, shi ya ɗauki abu suka tafi kan dining, ya ciyar da ita da abin da Ammi ta ba su ya zo da shi. Ta ce tana musu kukan shiga yana lashi ta ta ƙoshe, ba ta magani ta sha, ta zauna fal tana rungume jikinsa. Zuwan su Ilham ce da Nasma ta sa shi fita ya bar su.
Suna mata tsiya can sai ga Mimi da Labiba. Haka dole Na'ima ta saki jikinta suka yi ta hira. Haka dole Na'ima ta saki jikinta suka ta hira da bakinta, dama da shagwaba ta haɗa duk da tana jin jikin. Mimisi tana zaune farfajiyar hospital tana gindin bishiya tana shan iska. Abdullahi ya danno hancin motarsa hospital ɗin saboda ya kira Alamin ya gaya masa asibitin da suke. Parking space ya shiga da motar ya fakin, ya buɗe motar ya fita. Sanye yake da ƙananun kaya masu adon zanen sojoji, sun yi masifar yin kyau. Farin glass ne manne a fuskarsa, gashin kansa sai sheƙi yake, babu hula a kansa. Kafarsa sanye take da wani sadaddan takalmi na zallan fata, sai zuba uban ƙamshi yake. Yana tafe cikin takunsa na isa da ƙasaita, sai ji an kira sa, "My soja." Abdullahi jiya da sauri ya kalli gefen da aka kira sa. Husna ce ta iso gaban sa tana sakin murmushi cikin farin ciki ta ce, "My soja, hango ka ne ka nufo hospital, shine na biyo ka. Congratulations, my soja, wallahi dama gurin ka zani sai na hango ka." Abdullahi ya saki murmushin jin daɗi da farin ciki yadda Husna ta damu da rayuwarsa. Tsoruwarsa ya gyara, ya zuba hannunsa cikin aljihu ya ce, "Thank you, Husna, ina jin daɗin yadda kike damuwa da ni." Murmushin Husna ta ce, "My soja, wurin wa ka zo?" Abdullahi ya matsa fuska ya ce, "Gun matar yana mu, mu je ki duba ta."
Ashe duk abin da suke akan idanun Rumaisa, wacce ranta ya gama ɓaci. Tana zaune sai ga ta tsaya ta miƙe zuwa jikinta har wani rawa yake, ta fito daga ƙasan bishiyar tana kallon su, ta nufi ƙofar gate. Abdullahi sun kayo ta, ya saki murmushi ya ci gaba da ma Husna hira. Rumaisa tana tafiya tana waiwayen su, ba abin da ya bata haushi irin yadda baby yana kallon ta ya mata magana kawai sai ta fashe da kuka ta ƙarasa ƙara sauri, bata ma san ina za ta ba sai da ta ganta a bakin titi.
Nan fa ɗaya.
Rumaisa saboda tsananin kishi da ya rufe mata ido har bata iya ganin gabanta sosai ba, ta nufi bakin titi. Masu nafe suna wuce tana ɗaga musu hannu su ɗauke ta. Dab da mai a daidaita sahun ya tsaya sai ga mota Abdullah ta faka. Wasu tana gaban mota zaune suna hira suna motsi. Abdullah suka haɗa ido da Rumaisa ya ga face ɗin ta sharkar dawa ran ta ɓaci tana ta mai daidaita magana. Abdullahi ya sauri ya buɗe mota ya fito ya nufo su yana cewa, "Mai nafi malam, kar ka kuskura ka ɗaukar min matata." Rumaisa ta ɓare baki tana sakin kuwa tana cewa, "Malam, na ce ka ɗauke ni mu tafi." Mai adaidaitan ya ce, "To hajiya, shiga mu tafi." Abdullahi ya iso wajen, yana zuwa ya daka mai adaidaitan za ya shawo ya shaƙo shi ce, "Ba na ce kar ka ɗaukar min mata ba?" Cikin rawar jiki mai daidaita ce, "Labai, ka yi haƙuri, ban san matar ka bace, ashe matar soja ce. Allah baka haƙuri. Hajiya, sauka sauka kujeru." Mai ta saki kuka bayan da ba su yi da ita ba, amma ta ƙi sauka. Kawai Abdullahi ya sunka cikin adaidaitan ya cicciɓe ta rungume ta, ido ƙiri-ƙiri da rana, jama'a na ta kallon su. Rumaisa sai wutsul take tana fisga tana dukan sa. Abdullahi koko a jikinsa tana kuwa tana cewa ya sauke ta, yi banza da ita, ya nufi mota da ita, ya buɗe gidan baya ya saka tana ta kukanta, ya banza da ita ya rufe mota ya zaga ya shiga ya zauna mazaunin direba ta da mota suka tafi. Na ta suna hira su shi da wasu ne yana cewa, "My baby, ga uwar gidanki nan fa, ki gaishe ta. Kin ganta nan, banda fitina babu abin da ta iya sai shegen kishin tsiya da rigima da koke-koken banza. Yanzu wannan ganin da ta yi min da ke ne wai bata san ashe ke din amarya ta bace," ya faɗa yana cikin ƙasaitaccen murmushi. Sun ta sakin murmushi ta, "Ni dai ba ruwa na anti, ki rabu da shi, babu wani magana aure tsakanin da shi a yanzu don ya tsokane ki ne." Rumaisa ta banza da su sai kukanta take, ta kifa kanta akan cinyarta tana ajiyar zuciya. Hankali ta banza da su tana ji suna hirar su tsakanin suna da Abdul suna zagin murmushi da ganga Abdul yake takalo suna da hirar su. Kuma tana jin su ranta ya mugun ɓaci, kawai tana daurewa ne saboda kar ta bada kanta a gaban Husna har suka isa ƙofar gidan su. Husna ta sauka ta leko ba mata ja Anti Rumaisa cewa, "Sai an jima, na gode." Rumaisa bata ɗago ta kanta ba, ta banza da ita. Abdullahi saboda ya bata Rumaisa da yace, "Masu na sai da daddare idan na leko ki fita na min da abubuwan nan da na saki da na san ki, kin ji amaryata?" Suna bata yi magana ba, kawai ta yi masa murmushi ta nufi gate ɗin gidansu, ta tura gate ɗin gidansu ta shiga ciki. A dole ya wayo kalli Rumaisa ya kanta kan cinyarta ta saki kuka tun da ta je suna ta fita ta.
Ta saki kuka. Abdullah ya dafe goshin ya ce, "Oh my God, my sweetheart, I'm sorry. Oya, taho taho na ji me ya faru." Tashi ya zagayo shiga bayan mota ya zauna a gefen ta, ya janyo ta jikin sai rungume ta, ita kuma tana dukansa ta ce, "Ka sake ni, kar ka taɓa ni." Abdullah ya ce, "Wai anti, me na yi miki? Saboda Allah kiran ki fa na yi ta yi jaraba ta ta fito, kuma kin sa abin da nake matuƙar so. Aka kira ni daga Zaria ake gaya min ta fito, amma na kira ki in gaya miki ki taya na murna ma kika ki ɗauka, amma shine shikenan, ki haƙuri, na karɓi laifina, shikenan ko." Haka dai tana ta turjewa, ya samu ya lallashi hawayenta fuskarta, ya goge mata fuska yana lasa fuskarta, yana lasan wuyanta. Rumaisa jikinta ya saki saboda salon da harshen sai ke a fuskarta da wuyanta. Ta koma jikinsa ta lafe cikin hikima irin ta saye mata wayo. Suka koma gaban mota, ya zauna da ita, shi ma ya zaka ya zauna ya ja motar jikinsa. Shi sai rungume ta gamta, cusa kanta cikin ƙirjin shi tana shishshekar da kamshin sa mai kashe mata jiki. Haka ya ja mota suka nufi gida. Suna zuwa gida suka samu su Abi da Ami a zaune, har da Al'amin suka shigo falo. Sai Abi ya ce masa, "Ya mai jikin?" Duk ita ce Abi da sauƙi cikin sanyin jiki saboda halin da Abdullahi ya sa ta ciki duk ya saukar mata da kasala. Sai lumshe idanu take. Haka dai ta wuce cikin ɗakinta ta duba kayan jikinta, ta faɗa wanka. Lokacin ana kiran sallar la'asar, ta haɗo da alwala ta yi sallar la'asar. Su masu Abdullah nan suka taɓa hira. Jin kiran sallar la'asar ne suka yi alwala, shi da Al'amin da kawu Mazu da Mubarak suka nufi masallaci. Suna yi suna su masu inna da Gami suka nufi cikin ɗan yin sallar la'asar. To Alamin daga masallaci suka wuce hospital shi da Mubarak. Abi ya bashi saƙon ya gaishe da Mina, su suka koma gida. Musa bayan ta idar da sallah ta sake shirin tafiya hospital. A bayan ta saka ta yani kanta da gyalen, ta ɗauki kiɗin motar ta da wayar ta ta fito falo. Su Abi suna zaune, ta zauna kusan Abi tana yatsa na fuska ta shagwaɓe. Abi ya saki murmushi ce, "My love, me ya faru?" Musa ta ce, "Abi, zan koma hospital ne." Sallama Abdullahi ce ta katse mata maganta. Abi ya murmushi ce, "To ki tashi ya kai ki." Haushi yasa na yi shiru ko kallon bebin ban ba. Abdullahi ba ta shi ma ya nemi kuɗi ya zauna kusan inna yana tausa mata kafafunta. Haushi ya kama ni sosai, na zabga masa rara, na kau da kaina ina turo baki gaba. Ami ta yi murmushi ta ce, "Babba, ka tashi, hospital za ka kai mai laufa." Abdullahi ya ce, "To Ami, ta same ni a waje," ya faɗa yana miƙe ya fice daga falon. Abi na kalla na ce, "Abi, kaga irin wulakancin da yaron can yake min ko?" Baki ɗaya falon dariya ta ba su gamare har da tafi. Abi ya ce, "Tashi ki je, yi haƙuri my love, a matsayina na mahaifinki ba zan cutar da ke ba, insha Allah za ki alfahari da wannan auren naku nan gaba. Tashi ki tafi." Tashi mai zuciyata babu daɗi na fita. Ina tafi raina a ɓace yake, ji nake kamar na tsinka masa mari. A farfajiyar gidan na hango saman rumfa aje motocin, na buɗe mota ta zan shiga, na ji ya fusko ne ya haɗa da jikin mota, ya danna min ƙirjinsa, ya riƙe guguna cikin wata irin murya mai fitar da aman daɗi ya ce, "My sweet antina, me yasa kika raina ni ne?" Ya faɗi yana ƙara matse ni yana shafa jigidata. Cikin masifa na ingiza shi, na ɗago da kaina zan yi magana, muna haɗa ido ya watsa min wani shegen kallo yana lumshe min shegun idanunsa masu dafin masifa. Wani irin kwarjini ya min, nan take na yi sanyi. Ga wani fitinannen ƙamshin turarensa mai masifar daɗi da ya saka kasala duk ya baibaye min hanci, amma na dake ina zabga masa harara cikin masifa na ce, "Sake ni, ban san raini. Wai ni sa'ar ka ce da zaka riƙa taɓa ni?" Na faɗi ina dukan sa. Dole ya bi ya kanene Rumaisa a jikinsa yana murza ƙugunta yana sunsuna ta, ita ko sai dukansa take tana ruwan masifa. Manu mai ba fulawa ya zo wucewa ya gansu ya yi dariya. "Kai ma ka gani kenan," ya wuce abinsa. Abdullah ya ƙasa da murya ya ce, "Wash Mrs. Abdullah, ƙirjina zafi, duk kin bani kashi, masifar ki ta yi wa, kalli fa waje muke."